Wani abu ne idan ka watsa masa fetur ko kalanzir kuma ka kunna masa wuta zai ci amma ba zai ƙone ba?
Kai. Kaman ƙuli-ƙuli.
Kai ne tuka sayyara ba ne? Eh?
Rogo.
To, gaskiya ni ban san me zan je ba.
Ka san lokacin gwamnan Lugard ni ne LPO ɗinsa.
Cokali.
Dai kana son ka gama duniya lafiya, in za na masallaci ka bi ni.
Kawai ƙarfi.
A shekarar 55.
Ƙarfe.
Koma ma si ona.
Bawan Allah.
Ruwa kenan.
Ai fita aljani ne.
Irin ƙarfe haka.
Burkutu sai in sha kwalba, sai in sha tukunya biyar.
Kunya biyar.
Eh!
Wani abu ne yake da fuska da yatsu biyu amma kuma ba shi da hannu da ƙafa?
Matsa mara tambaya, wallahi akwai matsala fa.
Jar uban nan. Ban san wannan tambayar ba. Maciji.
Abin da na faɗa kenan zama a banza kenan.
Biri ko?
Kaza. Kaza ne.
Na fi wayewa tsakanin Ibadan Lagos.
To masu kallon mu, Hausawa sukan ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan makon. Ku kasance da tashar Hausa 24 domin nishaɗantuwa. Wani abu ne idan ka watsa masa fetur ko kalanzir, ka kuma ka kunna masa wuta, zai ci amma bai zai ƙone ba? Wannan abun shine dutse. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Hausa 24. Kada ku manta ku danna mana alamar ƙararrawa da subscribe a ƙarƙashin tashar Hausa 24. Mun gode.